Tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban lauya a Najeriya kuma mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya yi wa shugaban Amurka Donald Trump martani. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Babban lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana San ya gargaji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Falana ya ce Trump ya yi karya game da zargin cewa ana aiwatar da kisan gillan Kiristoci a Najeriya, yana mai cewa shugaban na Amurka yana rena ƙasashen Afirka. Babban lauyan ya bayyana hakan ne yayin da yake magana a shirin Politics Today na tashar Channel TV a ranar Laraba 5 ga watan Nuwamban 2025. Femi Falana ya ce zargin Trump cewa an kashe dubban Kiristoci a Najeriya babu hujjar da ta tabbatar da shi. Ya bayyana cewa tashin hankali da ake fuskanta a wasu yankuna a ƙasar nan baya da nasaba da addini, sai dai yana samu ne daga laifuffukan rikici da kuma satar mutane. Ra'ayina shine cewa Mr. Trump ya yi wa duniya baki ɗaya karya kan zargin cewa ana kisan gillan Kiristoci a Najeriya ba tare da wata hujja ba, cewar Falana. Ya ce wai an kashe Kiristoci 3,100 a Najeriya, amma idan aka kwatanta wannan magana da gaskiyar abin da ke faruwa, za ku gane cewa masu kisan 'yan ta'adda, masu garkuwa da mutane, barayin daji ko 'yan bindiga ba su tabbatar da addininka. Abin da suke nema shine kuɗin fansa ko kuma abin da za su ci, don haka ba addini ke jawo hakan ba, in ji Femi Falana. Ya kara da cewa a jihohi da rikicin ya daɗe kamar Benue, Plateau, tushen matsalan shine rikicin filayen noma da kiwo, ba saɓanin addini ba. Masu kisa a can sun yi hakan ne domin su mallaki ƙasa ko kuma su sami ciyarwa ga dabbobinsu, in ji Femi Falana. Babban lauyan ya shawarci gwamnatin tarayya ta daina damuwa da maganganun Trump kan yiwuwar kai hare-hare a Najeriya, maimakon haka ta duba kurakuranta a cikin gida wajen yaki da matsalar tsaro. Maimakon gwamnati ta damu kanta saboda maganar Trump, ya kamata tambayi kanta ina muka yi kuskure. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.